Maganar da ina ganin ko shekaran jiya ne ko shekaran jiya wacce Malam Yahaya masu suka yi akan cewa ba inda manzon Allah ya yaƙi wasu sai inda suka yaƙi shi ya kare, sai wasu na karyatawa. To wannan shine gaskiyar magana. An gana wasu ai mu musulmi ba inda Allah ya ce mana mu yaƙi Kiristoci haka nan kawai. Ayin Qur'ani ta gama maganan komai. Hadisin da ake kawa, "Umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah," wai Annabi ya ce an umarce shi ya ta yaƙin mutane sai sun yi imani, wannan ba gaskiya ba ne. Babu inda Allah ya ce ma Annabi ya je ya yaƙi mutane haka nan kawai sai sun yi imani. Allah bai ce ba. An gana wasu ai wannan hadisin sam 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 bai yi daidai da ayoyin Alkur'ani ba. Allah ya ce, "Lakum dinukum waliya din," addinin ku na gare ku, addini na yana gare ni. Wani guri, fa man sha falyu'min, man sha falyakfur, wanda ya so ya imani ruwan shi, wanda ya so ya ƙi imani ruwan shi. Wani guri ma sai Allah ya ce, "La ikraha fid dini." Kare wata kenan, ba fa yaki ba fa. La ikraha fid din, babu tilasci a cikin addini. Ma'ana da Turanci zaka ji an ce, "There is no compulsory in religion," babu tilasci a cikin addini. Yanzu idan ka sa matarka ta yi wani aiki ba ta so, amma ka sa dole ta yi, ka yaƙe ta ne? Amma ka sa ta dole ta yi. To kaga dole ma ka sa wani ya addini, Allah ya ce wannan babu shi a Musulunci. Ana yin imani da Allah ne ɗau'an, ana ibada ne ɗau'an, ba inda Allah ya ce karhan. La ikraha fi dini, babu tilasci a cikin addini. Saboda haka ko mutum ya so ko mutum ya ki, wannan Alƙur'ani ne. Ba inda aka ce mu mu yaƙi waɗanda ba musulmi ba. Duk wani musulmi da zai ɗauki makami ya yaƙi Kirista ko ya yaƙi Bayahude ko ya yaƙi wani ba tare da wannan ya yaƙe shi ba, to ya saba da Musulunci. Idan ya yaƙe ka, sai ka kare kanka. An gane Hausa? Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana. Ballantana kuma ka ce za ka yi yaƙi don ƙabilanci, to shi ya fi muni. Domin shi kam a hadisi ma gashi nan a fili, manzo Allah yake cewa, "Man qatala ta'assuban falaysa minna," wanda duk yayi yaƙi domin ƙabilanci to baya tare da ni. Saboda haka wannan ba ma wani shakka akan cewa yaƙi akan ƙabilanci haramun ne. An gane Hausa? To a nan da yawa da yawa da yawa abin da ke shafar 'ya'yanmu, mata su yi haƙuri, amma wallahi da yawa mata suke janyo abubuwa na shafan 'ya'yanmu. Mata su yi haƙuri, amma magana gaskiya kenan. Su ke lalata yaran, su sa ma yaran wani tunani, ai babanku bai son ku. Shikenan fa. Kana aiki ana biyan ka naira 3,000 a wata, 5,000, 50,000, 60,000, 100,000. Wai sai ta ce tana so kama yara hidimar 300,000. Dan Allah ina zaka samu? Sai yaro ya zo ya ce ai wane baban su ya sai musu keke. Ce kai baban ku ai ba zai sai muku ba, ai baban ku baya son ku. Shikenan yaro ya fara jin haushin baban shi. Baban shi ya bashi umarni ya yi abu, ya ƙi yin abin da ya kamata. Baban ya ji zafi ko ya ji haushi, wannan zafin da jin haushin sai ya reflecting akan ɗan. An gane wasan ai? To ya kamata mata su kiyaye wannan. Wasu matan ma suna sa 'ya'yansu su ɗauko abu a ɗakin ubansu. Wala ko waɗanda mun sani, baba musu gashin ya sani, ko shi ma Yakubu da yake ba anguwan mu ɗaya ba ya sani, akwai wanda suke zira 'ya'yansu ta windo in mazan su ba sa nan su ɗauko musu abu. Ita ba ta shi ce, ta shiga ɗaki wurin shi za ta kwana, ta ga ya buɗe kaza ya ɗauko kaza, ta san akwai. Da safe ya fita, sanda zai fita sai ta cire sakatan windo. Ya fita benan benan, ya tafi Kano, ya tafi Kaduna, ya tafi Abuja, ya tafi kaza, ya tafi kasuwa. Shikenan sai ta san yadda za ta yi ba kowa, ta zira ɗan nata ta windo ya ɗauko kuɗin baban ya kawo mata. Ran da baban ya zo ya duba ya ga ba kuɗin nan, ya yi tunanin duniya, ya ga shi ya san ya ajiye 500,000, yanzu ya zo ya ga 350,000, me ya faru? Wa ya ɗauka min 150,000? Kuma ta ya ɓarawo zai ɗauki kuɗi ya ba wasu? Ɓarawo kwashewa duka zai yi in ya zo, ko mun yawan su kwasa su zai yi. Ya tunani, ya tunani, ce amma shikenan ba komai, duk wanda ya ɗauka tsakanina da shi Allah ya isa. To wannan Allah ya san fa wallahi sai ta badanki. In Allah ya yi miki da sauƙi shine sai ya ɗauki uban ba tare da ya gane ɗan ba ne. In ko Allah ya so ya tona miki asiri, sai a gane ɗan ne, uban ya tsane shi, ɗan ya zama bai albarka ba, uban ya rasu ya bar duniya, ya bakki da ɗan, ya fitine ki har ƙarshen rayuwarki. Baƙin cikin da zai janyo miki da safe daban, na da rana daban, na da yamma daban.
Ya kamata mata su kiyaye wannan, domin baki gaskiya ne. An gane Hausan? Baki na maita daban na shedanci, baki kuma na in an cuce ka ka ce Allah ya saka maka, sai Allah ya saka maka daban. Allah ya ce na rantse da girma na da izzata da jalalata, duk wanda aka zalunta sai na taimake shi kuma tsawon zamani. So da haka wallahi an zalunci mutum ya ce Allah ya isa, wallahi sai ya bi ka. Gwammatin da wuri wanda ka san ka taba ma wani abu na haƙƙinsa, ka roƙe shi gafara. Ya kamata kuma mata su kiyaye, kashi 99 wallahi azim na mata a na yara da suke lalacewa, wallahi iyayensu mata ke lalata su. Ta san yarinya na mara kyau, a kan babanta ya mata faɗa. In ma ya faɗa ce, to kai wai yaran nan ko mai suka yi sai ka musu faɗa ne, kai ba sa maka daidai. A matsayinka na babba ai dole kai kwaba. Wannan shine gaskiyar magana. Mata su kiyaye wannan. Kuma wallahi ga ayoyi nan da yawa yana faruwa, kowa na da misali da zai bayar. So da haka baki gaskiya ne. Sai Imam Ali ya ce wannan damatu akhirahu, ko kuma wannan damatu fil azabi akhirahu. Nadama a cikin azaba shine ƙarshen maita, ƙarshen shaidanci. Ka gama yin hasadan, ka gama yin kullin, ka gama yin ketan, ka gama yin sharrin, sai kuma Allah ya abin da yake so ko baka so, sai kuma ka yaya. Manzo Allah yana cewa alhasudu la yasudu wa in sada la yaqudu. Mai hasada bai zama shugaba, bai zama jagora. Ka gama tara mutanen, ka gama ihun abdin na banza ne in dai kana da hasada. Ka gama tunanin cewa ka yi posta, ka liƙa, kai kaza, in dai kana da hasada na banza ne. Kuma ko da Allah ya jarabce ka ya baka shugabanci, to zai baka irin na wa'ani, ba sai na faɗi sunan shi ba. An baka shugabancin ƙasa, ka zo da ƙudurin ka ci ma wasu mutunci, ka yi mulkin ka gama, waɗanda ka ciwa mutuncin ka tafi ka bar su, kai kuma ka zo a yanda ka samu ƙasan, maimakon ta ci gaba sai ta koma ba ta ruguje. Me amfanin samun wannan? Ai ka gwamma da ba ai ba ko da ana ganin kimar ka, da ana ganin mutuncinka. To saboda haka kada mutum ya zamanto mai keta, kada mutum ya zamanto mai mugunta, mai hassada, kada ya zamanto mai hikidu, balle har ya kai ga mai mugun baki. Akwai wanda za a ga in dai abu ba nashi ba sai ya kushe shi. Da za ka zo ka ce wani gashi na siya mota, ya kalla ya ce a ashe karama ce, to kai ka siyo karaman mana in karama ce. Akwai wanda za ga shi kwata-kwata ba zai taba iya ganin wani abu ya yaba ba, shi abu in ba nashi ba to mara kyau ne. To wannan ba koyarwa musulunci ba ne. An gane Hausa? Akwai hadisi yana nan, na manta cikakken hadisin, yana cikin Jami'u Sagir. Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa, ina ganin ko a cikin Faidul Qadir na gani ne na manta, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma ra'a shay'an aw ma qaddima ilayhi shay'an illa maddahu. Manzon Allah ba a taba kai mishi wani abu ba face yayi ba abu. Idan ka zo da jaki kuturu ka ce ya Rasulullah na siya jaki, ce masha Allah, jakinka ko mai kyau, Allah ya sanya albarka. To ka zama haka, kada ka zama kai kullun kawai neman gazawar wani kake ka ci mutuncin shi. Annabi Isa, aminta Allah sabata gare shi, yana na a Bible. Wata ran yana tafiya sai ga kare da shi da hawariyawa din shi, sai ga wani kare sai ce assalamu alaikum, barkanmu dai, barkanmu dai. Suka ce ya annabin Allah, kare ne fa. Sai ce aini saboda sabawa da na yi da faɗin alhairi, da na ga inuwa inuwa na mai motsi sai na ɗauka kawai mutum ne, kuma mutum ɗin mai hankali, kuma mai hankali masoyinmu, saboda haka sai ne mishi gaisuwa mai kyau. To haka ya kamata ka zama. Amma kada ka zama kai kullum bakinka da ya buɗe sharri kawai za a faɗa. Ya zamanto za ka yabi wani abu ko naka ko ba naka ba. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da in mutum yana yawan rubuta ta, wa iya kadu ladina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra, yayin da suka ji ambatan Allah, wa yaquluna, sai su ringa cewa innahu haqiqa shi manzon Allah la majnunun, mahaukaci ne. Haka suke cewa uzu billahi. Wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Manzon Allah ba wani ba ne, alqur'ani ba wani abu ba ne face ambato ga dukkan talikai. To idan mutum yana rubuta wannan ayar, ka samu kafa 100 ka rubuta, sai ka samu la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kafa 100 ka rubuta, ka wanke ka ringa shayan Allah yadda baki ba zai yi tasiri akan ka ba. Duk sharrin mai sharri, duk bakin mai baki, can a gurin shi zai kare in Allah ya so yarda. Allah ya datar da mu. Abin da muka yi daidai a karatu ma Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana.